To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da ya saba zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban tare da 'yan siyasa, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M Gombe, wanda na saba gama shirin. To a yau a cikin shirin wanda yake na musamman ne, za mu yi duba ne akan barazanar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump game da kawo hari Najeriya ko kuma game da kawo hari ga 'yan ta'adda a Najeriya, tun bayan wani wato ƙara da ake tunanin waɗansu al'umma sun kai a majalisar dokoki ta Amurka, inda suke ganin ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya, wadda wasu ke ganin kamar wannan dalili ne a yasa Donald Trump yake son ya ɗauki wannan mataki, inda ma har ya ayyana Najeriya cikin ɗaya daga cikin ƙasashe, wato CPC, Country of Particular Concern, wato ƙasar da ke da matsala ko wacce ake sa idanu a kanta. Amma a cikin wannan shiri za mu bi daki-daki mu ga tasirin wannan barazana na shi Donald Trump ga Najeriya. Shin wato abu ne da ya kamata a tada hankali, abu ne da za a iya maslaha a kansa, ko kuwa dai akwai siyasa ne a tattare da wannan? To duka za mu ji wannan bahasi, inda muka gayyaci ƙwararren ɗan jarida wanda kuma tsohon ma'aikacin gidan rediyo ne na Muryar Amurka, wanda ya daɗe a Washington na can ƙasar Amurka, sannan kuma tsohon shugaban gidan rediyo da talabijin na ASO da ke nan Abuja, wato Malam Ali Abdullahi. To ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum, barka da
To wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To a ranka daɗe, mu fara da kallon tasirin wannan barazana ta shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda ba wannan ne karan farko da ya ayyana Najeriya a cikin ƙasashen CPC ba. Tun a wa'adinsa na farko ya ayyana haka, da Joe Biden ya zo ya cire Najeriya, yanzu kuma da ya sake dawowa ya mai da Najeriya ciki. Shin kamar menene tasirin ayyana Najeriya ga wannan rukuni na ƙasashe da kuma wato barazanar kawo wa Najeriya ma hari baki ɗaya?
To tasiri ai duk in aka ce maka barazana, to tasirin wannan barazana shine ya sa mutane tsoro, cikin kowa ya ɗori ruwa, domin a ce shugaban Amurka ya zo ya yi wannan ikirari, ai babban magana ce, kuma abu ne wanda yake an ɗauke shi da girma. Da farko dai ainihin Najeriya ƙasa ce mai cin gashin kanta. To kuma wasu za su iya duban abin ma kamar cin fuska ne. Ta yaya za a yi ya zo ya ce wai shi kenan zai kawo Najeriya haɗi? Ai ba haka ake ba. Najeriya nan ƙasa ce wadda take mai cin gashin kanta, kuma ainihin tana daga cikin wato ƙasashe na Majalisar Ɗinkin Duniya. Tun lokacin da Najeriya ta sami 'yancin kai take cikin wannan zaure. Kuma dangantaka tsakanin Najeriya da Amurka abu ne na tuntuni. Hasali ma tun wato zamanin gwamnatin su Tafawa Balewa da Sardauna. Ainihin a wannan lokaci, lokacin shugaban Amurka wancan JF Kennedy ya gayyaci shi kansa Sir Abubakar Tafawa Balewa zuwa Amurka, gayyata ta musamman. Tun wancan lokacin ya kulla zumunta, danƙon zumunci, kuma an daɗe zumunci ake. To yanzu wannan abu wani sabon abu ne, kuma alal haƙiƙa kusan kowa har mu ɗin da muke cikin ya ɗori ruwa, domin ana ganin zai iya yin haka ɗin. To amma kuma abin da yake akwai shine ita kuma Najeriya ai ba kawai zama za ta yi ta shiru ba. Dole ne to a ji makogwaranta, ta yi kururuwa, ta soki wannan al'amari, musamman Majalisar Dattijan Najeriya da kuma ta wakilai. Wannan babban magana ce wadda yake ya kamata ma Ainihin a samu wani ya kai ƙudiri majalisa na sukan lamirin wannan ikirari, wannan furuci da shi wato shugaban Amurka kan cewa zai kawo Najeriya hari, cewa ɗinnan Najeriya nan fa ƙasa demokaradiyya muke, ba haka muke kara zuba ba.
Gaskiya ne. To ranka daɗe, mu fara ma kallon wannan ƙuduri na cewa saboda ana kisan Kiristoci. Dama tsarin wato diplomasiyar Amurka ne ta shiga harkar addini, don ana ga kaman wannan shine karan farko ko kuma take-taken da ba a saba ganin Amurka tana cewa dan addini za ta yi kaza ba.
To shine abin ma ya zama kamar soki burutsu, domin ta yaya za a ce kana can wata ƙasa kana zaune ka zo ka ce za ka yi ainihin wato shiga sharri ba shanu, ka shishigi cikin al'amuran cikin ƙasan wata ƙasa, kuma ka nemi ma ka kawo fitina? Tunda yanzu kaga ainihin kusan ana kallon kallo ne mu da abokan
zaman.
Ana ganin to shikenan ga gashi nan an mu waɗanda suke zargi su suke musu wato kisan kiyashi, to shikenan ga wani can zai zo ya cece su. To ya raba ma kan, ya raba kan ƙasar. To babban abu nan shine mutanen mu, to dama alhamdulillah Najeriya tsakakku ne, gogaggu ne, suna da wayewa, sun san cewa ɗin duk abin wato shirin ɓaci ba ne, ainihin maganganu ne irin na siyasa na duniya da sauransu. Amma duk da haka bai kamata a zuba mar ido ba. Dole ne ya san cewa wannan ƙasa, ƙasar nan tana cin gashin kanta, kuma akwai masu ilimi. Na farko wajen ɓangaren gwamnati, lalle lalle an ci fuskar wannan gwamnati, kuma ya kamata ta yi kururuwa. Daga na farko, kamar yadda nake faɗa, ainihin tsarin mulkin Najeriya daidai yake da na Amurka, da ainihin wato tsarin ainihin shugaba mai cikin
Haka ne.
da wato da shari'a abu ne ɗaya. To a ce haka kawai shi yanzu kuma mu a bisa ainihin sani da muka yi, shugabannin Amurka na baya masu ilimi ne, suna da ilimi, suna da gogewa, suna da wato sun san zamantakewa, ba abin da ba su sani ba. Hatta Ronald Reagan, wanda ake ganin kamar shi shine ainihin kamar gabo, ko lokacinsa ba a irin wannan maganganu da abin dalili ko saboda shi da izo ya ba kowa dama ma'aikatansa su yi aiki tare, su ba shi shawara ya abin nan. Amma shi wannan gani yake kawai ba wanda ya san komai sai shi.
Sai shi.
Kamar wato kawai shi kawai magangaya. Ai akwai lokacin da ya fito ya ce ma ita ƙasar Kanada gaba ɗaya zai zarge wani ɓangare ko ma ya dare ta cikin Amurka. Kuma ya irin wannan magana ma Afirka ta Kudu, amma ga Afirka ta Kudu ai bata ƙyale shi ba. Saboda haka ni abin da ke gani, ya kamata ba abu ne wanda za a ɗauka lakwalakwa ba a yi shiru. Dole ne gwamnati, shugaba mai cikakken iko, shugaba Tinubu, ya fito sosai ya soki wannan lamiri. Na farko kenan. In ma shi bai yi ba, tunda ba shi kaɗai ba ne, ainihin gwamnatin demokradiyya ba abin mutum ɗaya ba ne.
Akwai Majalisu.
Yawwa, a kwanaki akwai an yi fito na fito da shugaban majalisar dattijai Yawwa.
Ƙwarai, da mataimakinsa.
To ni abin da ainihin shi kamar misali, shi mataimakinsu da yake abin ya fi shafar ainihin inda ya fito.
Yankinsa, haka.
To abin da ya kamata ya yi hoɓɓasa ya zo kan ma ya bar maganar haka, ya fito musamman wannan dama ce tashi, ya zo ya fito ya yi kururuwa, ba ma kururuwa ba, wato ya gabatar da ƙudiri na sukan lamirin wannan magana da shugaban Amurka ya
Amma sun kafa kwamiti da zai bincika.
Sai dai ka ji Kafin ma amma shi a kansa ai haƙƙinsa ne.
A karan Kansa, na'am, to.
Tun da har yayi abin nan kai dan ma tarihi yayi abin nan ɗinsa, a ce ai an samu su kuma can America za su farga su ce, ah, ai mu akwai wanda ma bai san Najeriya, bai san cewa ma tsarin mu iri ɗaya ba ne. To in aka yi wannan za su ce, ah, ashe abu ɗaya ne ma kaza kaza. Kaga za su ga cewa lalle shi shugaban nasu ma wato bai san yana da abubuwan da yake na san zuciya ne na bankaura.
Haka ne. To amma ranka daɗe, wannan kwamiti ana ganin kamar ba aikin gaggawa ake so fiye da a ce kwamiti ya zauna ya fidda matsaya.
A ai kowa yana da haƙƙi a nan.
Su ma majalisa yanzu lokacin da aka taso da magana, ba cewa aka yi wani memba na Congress ba shi yawwa yake. To an ma muna da, saboda haka namu ɗin nan shine sai ai Democrat din kenan, sabanin a ce mulkin soja. Da mulkin soja ne a yanzu ne a yi a gama. Ko lokacin Abacha an yi irin wannan sa'in sa'in, an yi fito na fito. Abacha kuma ba kan wallasa ba ne, bai yadda ba, kuma yi amfani da 'yan Najeriya ƙwararru tun daga ma'aikatar harkokin ƙasashen waje da 'yan jakadunmu da aka yi abin nan, kuma aka yi nasara. To yanzu tun da demokaradiyya ne, su majalisar mu ya kamata ma kafin shi shugaba ya zo yi magana ko ya wani jawabi a wani, su fara yin wato kururuwa, a yi muhawara, a gabatar da kudiri, sai kaga shi kenan a san cewa ɗin nan fa ai mu ma demokradiyya muke. Kuma ka san shine na ce maka abin ma wato sai abin ban haushi.
Haushi to.
Abin ban haushi ta ƙasa kamar Najeriya a ce shi kenan ya zo har yayi wannan irin wannan magana, kuma har yanzu sai ana wani kama kama, kuma sannan zance ne wanda yake zancen ainihin in cewa haka za a yi yanzu a Borno, waɗanda aka dinga kashewa da abin da sauransu shekara wajen 10 ana ta kashe mutane, so waɗanda aka kashe su wato ransu ba rai ba ne.
Ko a arewa maso yamma.
To duka. Saboda haka wannan abu ne mutane hankali dole, kamar na ce magana mun ɗauke ta da gaske ko mun yadda zai yi haka ɗin. Saboda haka shikenan sai a ɗauki mataki. Me matakin da za a ɗauka? A tabbatar wa duniya cewa da su kansu Amerika ɗin wanda ke da yawa, kamar na gaya maka, wasu ma ba su san cewa tsarin iri ɗaya ba ne. To yanzu haƙƙi ya rata akan wuyan 'yan majalisunmu
su fahimtar da Amurka.
Ta wakilai da dattijai. Kamar yadda na ce, kamar shi Sanata Barau yanzu yana da dama ya maza maza, ni inda zan ba shi shawara, ya gabatar da kuduri a majalisa na sukil wannan lamirin wannan magana. Sannan su ma 'yan majalisar wakilai Yawwa, to kaga sai a daidaita, sai a zo a zauna.
su ma su yi haka.
In an zo ma za a zauna din shi kenan, amma garan bawul din za a wa ainihin wato dangantakar Najeriya da Amurka, to a yi. Kuma dama duk abin da muke gani ai duk barazana ce ta kan ainihin cewa ita kanta Najeriya ta karkata tana kawance da wasu, kuma duk saboda irin wannan barazana da sauransu. Ai Amerika tana da girma ga Najeriya, kuma mutanen Najeriya suna ƙauna Amerika, haka su ma Amerikawa. A gane ku? Saboda haka wannan ba zai, insha Allah, ba zai zo ainihin wannan zamantakewa da dangantaka ya Ya lalace ba.
Ya lalace ba.
Kuma shi kansa ma a Amerika din, shi Amerika ma ba barin sai ba, tunda yanzu ba kwanan nan aka yi zaɓe ba, ainihin babban birnin Amerika na kasuwanci, ainihin New York, kuma aka samu musulmi shine ainihin wato Zohran Kwame Mamdani ya lashe zaɓen. Yanzu shi kansa Trump din cikinsa ya ɗori ruwa, saboda shi ya zo da ainihin da wani salon siyasa.
Haka ne.
Kuma daman sha'an daman daɗin demokaradiyya kenan, in dai har ka san yadda za ka yi amfani da jama'a da za su kaɗa maka shi kenan, ai ka ci ƙwallo.
To amma ranka daɗe, ana ganin Najeriya a daidai wannan gaba wata ƙasa ce ta ɓalubus da in ka kawo abin da ya shafi addini, dama akwai wannan ɓangaranci da addinanci, a kamar kamfe ne wanda nan da nan dan wasu 'yan Najeriya sun fara karɓa cewa za a shigo a yakar musu musulmi ko ɗan ta'adda, su kuma Kiristoci a 'yantar da su.
Shi ne na ce maka duk wannan zance ne ainihin mai hankali ya san cewa abu ne duk siyasa ce, amma wannan mummunar siyasa ce, ba a yi ta cikin hikima da basira da kuma hankali ba. Kuma kamar na ce maka, wannan abin mun ɗauke shi da girma, hankalin mu a tashe yake domin ya haɗa mu faɗa. Kuma daman amfanin da suke yi kenan, a ce ai shi kenan abin da ake cewa bature yake ce divide and conquer. To amma yanzu an wuce wannan. Kusan duk abin da kai yanzu zancen nan da muke yi yanzu haka ana gani.
Ana gani.
To amma dole ne ainihin abin da Hausa suke cewa dokin mai baki ya fi To ya kamata wannan zance mu yi amfani da shi.
gudu. Gudu, haka ne.
Kamar yadda na ce maka, yanzu abin da zai kashe wannan magana, duka wanda yake da iko da kuma yana za a faɗa, zai faɗa, za a faɗa
ya ji.
To ya kamata ya fito ya soki lamirin wannan abu. Daga wannan maudu'i babban maudu'i ne. Kuma kamar yadda na ce, har yanzu ni 'yan majalisunmu suna da alhakin cewa su yi muhawara, 'yan jarida su ɗauka labari ya bazu, to magana za ta mutu.
Kuma bugu da ƙari kuma ya kamata maza maza shi kansa ainihin ita ma gwamnati ta yi sakaci, a ce kusan shekara 2 a ce ba a tura jakadunmu ƙasashen waje ba. A wannan ba ƙaramin
Haka na ga yanzu shugaban kasan ya fara wannan lissafi na cewa a tura.
An yi kuskure wannan sosai.
To wasu na ganin kamar shi Donald Trump dama a dawowarsa wa'adi na biyu ya zo da manufa ce ta ɗaukar fansa, wanda ya yi niyya ya kawo Najeriya da ire-iren ta hari, watakila waɗanda suka masa wasu laifuka a baya, don ya taɓa ayyana Najeriya ma a wa'adinsa na farko cewa ƙasa ce mai wannan country of particular concern. Don haka yanzu ma da ya dawo ya sake ayyana Najeriya a ciki. Ba kana ga kamar wannan kururuwar da kake ganin ko kake kira da a yi, ko majalisa ko manyan kusoshin Najeriya su yi, kamar ya riga ya yi harama ne sai ya aikata haka ne?
A kamar yadda ce, ai mun ɗauki maganar da gaske, ainihin abu ne din, amma kamar yadda na ce, su kansu ko yanzu ana muhawara su kansu 'yan majalisa, amma mu za mu iya taimakawa tunda shi kansa a yanzu yana cikin shi ma ainihin ƙalubale. Kamar na gaya maka, wannan zaɓen nan na yau, hankalinsa yanzu ba a jikinsa yake ba. Saboda haka sai mu yi amfani da wannan dama, ainihin su abokan aikinsa na can ɗin, 'yan siyasa, 'yan majalisu da sauransu, su san cewa a yanzu haka wannan da farko dai wannan zance ba haka ba ne, ainihin runto ne, ainihin wato zance ne kawai wanda yake ba kai ba gindi. To amma ka a tsaya a nan, a ɗauki matakai. Kuma sannan yanzu kaga misali zan maka, inda a ce jakadanmu ina Washington, maganan ma ba za ta bar Washington ba, tunda ina nan zai tara zancen.
Ya yi ta hira da
Kwarai da gaske, kuma za su neme shi, ainihin wato ma'aikatar wato harkokin wajen Amurka da ake cewa State Department za ta neme shi, ce to ga fa abin da muke samu da abin nan kaza. To ba wannan. Saboda haka su kansu ma ainihin ofishin jakadancin Amurka da ke nan Najeriya, saboda sun san cewa ba mu da jakada, shi sa ma suka yi ko oho. Amma ai suna da ainihin labarin asiri wanda yake ake cewa intelligence report da sauransu. Ai ba za a ce ai an wuce wannan. Kuma gaba na ce mu an ci fuskan mu, an ci zarafin mu kan wani abu. Na farko ainihin korafin da za a yi kenan. Shi sa na ce maka a samu zaratinmu da abin nan da sauransu su yi wannan, a yi wannan, mu ma mu wannan barazanar.
Haka ne.
Sai ya shiga taitayinsa. Amma ba haka ba shikenan burga zai. Afirka ta Kudu haka ta yi. Malin nan ma gashin wajen kwanan nan suka buga wajen sha'anin abu. To balantana ainihin wannan ainihin
Najeriya.
Ainihin Najeriya.
To
ainihin tumbin giwa.
Ka zauna a wannan ƙasa ta Amurka tsawon shekaru da yawa. Ko a baya can mun tattauna wata mahaukaciyar gobara da ta fito ta yi ta'adi, inda ka bayyana mana ƙarin haske da dama da suka shafi kamar al'ummar ƙasar Amurka da kake magana cewa watakila za a samu waɗanda ba su san ma tsarin mulkin su irinsa Najeriya ke bi, ko kuma wannan zargi da aka yi su ɗauka gaske ne?
Ai shi nake ce maka, ai wannan na misali nake nuna, nake ce sun sani mana. Ai yan Najeriya da yawa ba can aka muka yi karatu ba, ga jami'o'i, ga abin nan, kuma kowannen din ma, ko su jami'o'in America da ɗalibai da suke zuwa, Trump bai bar su ba, ya kawo wasu takunkumi cewa ma ba su baya ma so. Shi kansa ai ba taimakon ma Amurka yake ba. Su kansu Amerika sun ɗauki shi kamar wato abokin gaba ne saboda wasu abubuwa da yake yi na ba kai ba gindi na baragada.
Haka ne.
Saboda haka shi nake cewa mu yi ƙoƙari majalisar mu ta taimaki, tunda ai Najeriya akwai mutane wanda yake sun zauna a ƙasar na Amerikawan, sun yi aiki, sun san komai na Najeriya, daga malamai da mai, sai mu taimaka musu wajen wato bayyana irin abubuwan da ke gudana a Najeriya ga al'umma Amurka da sauransu. Kamar yanzu haka akwai wanda yake sun san cewa wannan zance ne, siyasa ce, amma siyasa wadda yake bakar siyasa da zai irin wannan magana, za su iya kawo kuduri su ce to ai ga dalilin su, domin ga ɗan majalisa kaza a Najeriya din wanda ya kaza kaza. Ai haka ne.
Haka ne.
Shine tasirin ainihin demokaradiyya ɗin kenan. Kuma yanzu a da ba barazan da aka dinga yi ba cewa saboda ainihin kama karya mulkin soja ne, menene kaza kaza kaza, ko ba haka ba?
Haka ne.
To yanzu muna demokaradiyya din, kuma tsarin namu ma irin na Amurka ne.
Shi na cewa ai cin fuska mu aka mana, kuma ba za mu yadda ba.
To kamar ya kamata a ce ba za a yadda ba. To wasu na ganin yawa yawan kusoshin da kake magana, hatta su kansu 'yan majalisa, har shi kansa shugaban majalisar dattawa da yake tsoron a canza masa magana a nuna cewa yana yi wa Amurka kakkausar suka ne, har shi Sanata Barau Jibrin yake cewa to a ɗauka ma haka kace mana, sai me? Wasu na ga kamar suna da kadarori, 'ya'yansu na karatu a can da sauransu
duk wannan watakila. To ai kaga shine nake gaya maka, ai matsayin su alkawari fa suka yi a kare aƙibar Najeriya da mutuncinta da al'ummarta da kaza kaza kaza. Shi sa ai nake wani lokacin ma sai ka ga wato kusan kamar fargajaji suke kuma ko ba su ma gane ainihin alhakin da yake kansu ba. Ai yanzu da shi kansa shugaban majalisar dattijai da mataimakinsa, dama ce tasu ta su baje kolin su nuna cewa sun san abin da suke, kuma cewa ƙasar nan fa ƙasar alkawarin da suka yi na abin nan na ƙasar nan na kare aƙibarta da komai shine ba ya rinka wani loko-loko ko wani abin nan ba. Shi yasa na ce tunda shi ai an gan shi muraran, an gan ake cewa an yi walƙi, an yi walƙi To shi yanzu shi tunda sun yi baran-baran, shine nake cewa to shi in shi wato mataimakinsa, wato mai girma Sanata Barau bai ɗauki mataki ba, kamar yana ce bai gabatar da ƙuduri ba, to shi aka cuta.
yawa. Jibrin,
Amma yanzu dole ya fito ya zazzare ido, shi ma yi barazana irin ta abin da ya daki tebur, haka ake yi.
Ba da sanyin.
Ai demokaradiyya ne kenan, ya ce kaza kaza, yi jan ido. Haka ake yi, kuma wallahi yi haka din, na gaya maka headline gobe sai kaga article a Washington Post ko New York Times. Mu da muke abin ai bai kamata ma mu ta wani irin abin nan kamar wani ai an wuce na. Kuma duk mun san cewa duk abin da ake hararo da man arzikin Najeriya duk ƙarya ne abin.
Ina so za mu taɓo wannan gefe, amma kafin mu kalli ko watakila arzikin Najeriya, fadar shugaban ƙasa akwai raɗe-raɗin da ake cewa ta ma tana shirye-shiryen yadda shugaba Tinubu ɗin zai je ma ya gana da shi Donald Trump ɗin don a fahimci juna baka da baka. Kamar wannan bai isa ba?
A'a, bai isa ba. Ai haƙƙinsa shine al'ummar Najeriya. Ka gane ko? Kuma duk na ban sani ba, amma na san akwai ƙwararru wanda suke zagaye da shi da abin nan sauransu. Kuma ana ƙorafin cewa ma ba a ganin sa, ba abin nan, kuma wanda suke kewaye da su suke yan kanzagi na abin nan, ba taimakon su suke. Gashi za su je su ja mana bala'i.
To Allah ya tsare.
Allah ya sauke ƙwarai da gaske. Kamar na ce ai daman shi ai loko-loko ke nema yayi wufi yayi abin nan, shi kenan su san abin da su. Saboda haka yanzu wannan kafin ma ya je ainihin a fara tare mishi fada, saboda in ya je a san cewa ai fa mutumin nan fa ina da kasaitarsa, shugaba ne mai cikakken iko, kuma ga irin muhawarar ma da kaza kaza. In ma yi wannan su za su nemi su yi sulhu. To bari baka misali. Lokacin Abacha da aka zo ana ta wannan abu, ita America ta zo tana barazana kaza kaza kaza, ya ce to shikenan, ai ba su kaɗai bane wanda za mu yi hulɗa da su. Shine dalilin da yasa aka fara abin da China ke dan ma an wa abin na kasu da su Obasanjo suka zo, da yake su ba sa ɗasa ba su yaba da irin abin da Abacha, shi sa kaga abin ya ja da baya. Inda a ce shi ma Obasanjo lokacin da ya zo, ai da yanzu magana America ma sai dai ta rinka rarrashi ka gane ko?
Najeriya. To
Ai abin da yake na ce to shikenan bari mu tafi China. Amma duk da haka ba a tsaya ba. Amma a lokacin su 'yan Amerikawan, 'yan kasuwansu masu sha'anin mai, su ne suka je gun Clinton suka ce kai bari ka ji mu gaya maka maganar Najeriya ɗin nan fa mu fa ina shafin mu. Saboda haka ka san yadda za ka yi abin nan. Ta su aka dinga amfani har suka zo magana zo ta mutu. To yanzu abin da ya kamata kenan a yi. Na farko gashi demokaradiyya muke, muna da majalisu biyu. To su ya kamata a yi muhawara kamar yana gaya maka, a bugi tebur a yi kaza kaza kaza, shikenan.
Wannan babban sako ne.
Kuma sannan a ce su daina mana shishigi, kuma sannan wannan zance ma na cewa kaza da ake abin nan zance ne soki burutsu ne, ba haka bane, babu shi. Kuma wayannan ainihin wato ai ka san kamar yan gida biyu ne, akwai yaro wanda gidansu ɗaya, wani ka taba shi ta kururuwa ya ce an cuce shi, kuma shi yake cuta.
Haka ne.
To abin da ke faruwa kenan. Wannan abu ne wanda yake abu ne cikin gida da sauransu. Kuma ina fata mu kanmu al'ummar mu Najeriya mu gane cewa fa ƙasan nan ba mu da inda tafita. Kuma.
Kuma dole ne a daina son zuciya. An daɗe ana tare. Saboda haka son zuciya ba abin da ke haifarwa sai ɓacin rai. Saboda haka ina so kuma akwai na san masu ilimi dukkanmu da abin da mun san gaskiya. Saboda haka wannan magana a daina irin yanzu irin abubuwan da aka dinga yi a Filato da abin nan da sauransu, wa taɓa zuwa ce an yi abu? Saboda ana ganin abin cikin gida za a yi maganinsa, kuma alhamdulillah din an yi. To bai kamata kuma yanzu shi kenan a zo wasu 'yan tsiraru ainihin kidahumai wanda za a yi amfani da su ko dan wani kuɗi da abin da su, duk wannan shirme ne.
Gaskiya ne. To ranka daɗe, za mu kalli wasu ɓangarorin da duka a cikin wannan tasirin barazanar Trump ga Najeriya, amma bari mu je ga hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa na tasirin a wato wannan barazana ta Donald Trump ga Najeriya, inda muke tattauna wannan batu da babban bakon namu na yau, wato Malam Ali Abdullahi, tsohon shugaban gidan talabijin da rediyo na ASO, kuma tsohon ma'aikaci na Muryar Amurka da ya daɗe a Washington na ƙasar Amurka. Za mu ɗan numfasa, idan muka dawo daga hutun shirin zai ɗora. Kada ku nesa, a dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Malam Ali Abdullahi, tsohon shugaban gidan talabijin da rediyo na ASO da ke nan birnin tarayya Abuja, kuma tsohon ma'aikacin Muryar Amurka. To ranka da barkamu da dawowa.
To barka ka dai.
Ka koro bayanai da kuma kira ga majalisun tarayya da su yi hoɓɓasa don daƙishe ko daƙile wannan barazana ta Trump. Amma bari mu kalli waɗansu ɓangarori da ake ganin kamar watakila saboda kai ma ka taɓa wannan cewa Najeriya watakila ta sauya alaƙar a hulɗa da take da wasu ƙasashe kamar China da Rasha, har ma an ga ta shiga cikin ƙasashen BRICS ɗin nan, wanda kuma kamar Amurka barazana ce gare ta irin wannan sauya salo. Kuma ana ganin shi kansa shugaba Tinubu ɗin ya zaɓi ƙasashen Turai kamar Faransa da Ingila, inda yake harkokinsa na tattalin arziki da neman lafiya, saɓanin ƙasar Amurka da tsofaffin shugabannin ƙasa suke tafiya. Kana ga kamar wannan shi ma ba babban dalili ba ne da zai sa Amurka ta yi fushi da
Ai mu ba bayi ba ne, kuma Najeriya ɗin nan ba ƙasar ba ƙarƙashin Amurka muke ko Ingila ba. Ai shine ai fa'idar wato da ake cewa diplomasiya ɗin. Najeriya za ta iya hulɗa da kowace ƙasa da take so, kuma ya danganta ga ainihin kyautatawa. Da Amurka ɗin ba da kowa da duk ɗan Najeriya Amurka yake so.
Haka ne.
Komai. Saboda kyautatawa. To yanzu ya zo kana kuntatawa, kana barazana na abin da sauransu. Kuma barazana kamar ce mun ɗauka da gaske ne, tunda zai iya cin zali, za a iya amfani a shigo mana da abin nan, to abin da za a tare kenan. Shine nake cewa su wannan tsari na mu daman daɗin demokaradiyya kenan. 'Yan majalisa suna da babban aiki yanzu kan ma suna hutu ne, to su dawo wannan maganar su ɗauke ta da gaske. Wannan kenan. Kuma ya kamata ma'aikatar harkokin ƙasashen waje mazan mazan tura jakadunmu. Yawwa, amma wani abu ne dai wannan an san abin da ya kamata a yi kafin ma har shi Tinubu ya neme zuwa ko ya abin nan, za a ci gaba da tuntuɓa da hulɗa da abin da sauransu, kuma da lafazi mai daɗi da abin duk abin da ya kamata kenan. Ba shi wannan da zai zo yana wani kafafa yana cika da ba ba haka ba ne. Mun san zai iya abin da yake cewa zai suna yana da ƙarfin iko da sauransu. To amma mu daman da Allah muke takama.
Akwai wasu zarge-zarge da ake na cewa a ƙarƙashin ƙasa akwai gudumawar kuɗi Na yaƙin neman zaɓe da shi shugaba Tinubu ya bayar ga Kamala Harris, abokiyar takarar shi Donald Trump. Watakila wannan ma yana cikin dalilan duka da ya tattara yake kafa
To ka san za ka yi ta cin zance iri-iri, a ce kaza kaza kaza, kamar duk wani abin da sauransu. Ai wannan ba wani abu ne sabo ba a harkar diplomasiya, daman ana yi kuma haka din ne, so ba wani laifi aka yi ba. Kuma da tsari akwai wanda ake ce wasu lobbyist, wanda yake za ka je ku yi abin nan da sauransu. Kuma ko yanzu din ma muna san muna da namu wanda za su je su ce to wannan fa kasan nan fa ga yadda take, kaza kaza. Amma dai mu a cikin gida ya kamata mu haka muka wato karatun ta nutsu. Wannan lokaci ne ya kamata nuna wa duniya cewa mu fa uwa ɗaya uba ɗaya muke, ba wani abin nan ana samun saɓani da sauransu. Gaskiyar magana ke.
Kuma tunda mun ga irin su Femi Falana, su Femi Falana da su Reno Omokri da wasu dai Kiristoci da yawa, har da su Orji Uzor Kalu, duk sun fito sun karyata irin wannan rahotanni.
Kamar wannan ma zai taimaka. Ai ba alheri ba ne, kuma mun san daman duk zancen Ai ba alheri ba ne, gaskiyar magana kenan.
Yawa Femi Fani Kayo da nake so ma in tuna.
Saboda haka kuma an san cewa za a fake ne da guzuma a harbi karsana, shine maganar shigo shigo ba zurfi za a mana. Saboda haka wannan, kamar na ce, al'ummar Najeriya daman watsakakkun mutane ne. Wannan magana cikin da lafazi ba banda zage-zage, abin da kalamai masu daɗi. Kuma alhamdulillah mutane suna ta magana, ana ta rubuce-rubuce ga abin nan da sauransu. To amma wayanda suke da alhaki su ya kamata su zo ya kasance suna sahun gaba, kamar majalisar dattijai ta wakilai, sannan da ofishin jakadancin ƙasashen wajen mu, foreign affairs, so daga ministan mu da waye da sauransu. An ba yanzu aika han abun kunya ne ma a cewa har yanzu ba a tura ambasadoji ba.
Gaskiya ne, fiye da shekara 2.
To me dalili? Kuma waɗanda suke kewaye ainihin 'yan kanzagin shi shugaba ba taimakonsa suke ba.
Kila da akwai ambasadan kamar yadda ka faɗa.
Kamar yadda gaya maka, yanzu gwamnatin nan akwai ƙwararrun mutane masu ilimi, sun san abu, ba a sauraron su. To wani irin abu ne wannan?
Haka ne.
Najeriya ba ana maganar mutum rai wajen miliyan 200 da wani abu. So kowa yana da haƙƙi. Su wayanda suke ganin cewa don wata biyan buƙatar suna kakanye, ba taimako, gwanda ku zo ku yi abin nan, ku ba da dama a abin nan, akwai mutane a taimake shi ya nasara shi shugaban Najeriya. In ba haka ba ainihin abin ba zai yi kyau ba.
Wasu na ganin saka ko ganin muryoyin irin ƙasar China da Rasha da wannan ƙasar Koriya ta Arewa kamar sun isa su tare mana faɗan ma, ba sai Najeriya ta ɓata lokaci
ba. Wani irin abu ne wannan? Wannan ai ya zama shi, ai su kansu su ma ai buƙatar su.
Oh, to.
To inda kake kaman ai kaman mai gida ne da yaron gidansa da sauransu. In kaga dole ne an kaga wani abu ya taso wanda zai halaka mai gidan, dole ne ka san yadda za ka yi ka. Ai duk abin da za su yi sai dai su ba da goyon ba, amma faɗan mu ne. Saboda haka mu ne ya kamata, Najeriya ce ya kamata ta fito ta yi wannan abu, kuma muna da waɗanda za su yi, kuma ba su dama su yi. Waɗanda suke kewaye da shugaba ba su sani ba, a kowane suka sani, a ba da dama a yi wannan abu. Najeriya lokacin Abacha ta yadda aka yi nasara kenan, ba wanda bai shigo ainihin daga har wato 'yan wasan ƙwallon kafan mu su ma sun taka rawa. Shine ma a wannan lokacin ana ganin cewa ƙasa a wargaje take, muka suka je suka yi nasara, ko ba haka aka yi ba? To yanzu ba lokacin demokaradiyya. Saboda haka 'yan majalisa ina ba su shawara da kuma ainihin na tabbata jami'an su wanda suke taimaka masu masa abin, kar su ɗauki wannan abin da wasa, kuma su yi amfani da damar da suka samu da kuma alhakin da ke kansu na wannan aiki da suke, su yi maganganu a gabatar da ƙuduri wanda ke ko bayan wani lokaci za a ga ai ga abubuwan da aka yi. Yanzu irin abubuwan da aka yi lokacin independent, neman gwagwarmayar samun yanci, har yanzu ba ana nuna ana gani ba, wanda suka taka rawa ana ganin cewa ga irin abubuwan da suka yi da sauransu. To haka din ne ma yanzu lokaci ne da ba wai za a yi likimo ba, a shiru kawai shi kenan, a ce ai suwana ma kaza kaza, ai China ma ta ce kaza kaza. China ita tana da buƙatar ta, kuma in har ya kasance an zo an wargaza abu, to ina me aka yi kenan? Saboda haka mu ne za mu ce wannan abu a hir, ba haka ba ne, kuma an ci fuskan mu.
Saboda haka ma shi shugaban ma ya kamata ya ba da haƙuri.
Me yasa, ranka daɗe, ake ganin Trump yana ɗaukan matakai, musamman irin wato muryar propaganda, babbar tasha irin ta VOA, a ce ya dankwafe ta, yana ɗaukar wasu tsauraran matakai akan ƙasashe? Kamar me haka yake nufi a
Shine ai shi sana gama kowa yanzu a cikinsa ya ɗori ruwa, kowa daga su Amerika. Yanzu ka bayan misali, misali da ka bayan na muryar Amurka, kusan wannan kafan watsa labarin kusan shekara 80 aka kafa wannan wuri, kuma suna watsa shirye-shiryensu har suna 52.
Ka gani,
Afirka, Asiya, ƙasashen Larabawa, Turai da ma can ƙasashen Spaniyawa.
Mutane dubbai na aiki.
Kwarai da gaske. Shi yasa ai su kansu American ainihin suna ganin wannan wani irin wani suna cikin wani hali na tashin hankali, saboda ba wanda ma ya san abin da ko kwanakin nan ba an ce wani babban hafsan hafsoshin ba sun yi fito na fito kan irin wa'annan abubuwan.
Eh, oho, eh, haka ne, labarin ma ya shahara.
Ai ba a taba shugaba irin wanda kowa ke cikin sai ɗoruwa ba kaman ko na Afirka ko na arewa, Koriya ta Arewa nan da ake ganin cewa shine kaman wani irin bahagon mutum, ainihin a iya cewa ya fi matar mu hankali, tunda shi ainihin ba irin wani maganganun, kuma bai kai wa mutane farmaki da
shi wannan Eh, gaskiya ne.
Duk abin da ya fito da bakinsa haka zai faɗa, ya ci zarafin mutane, ya kaza kaza. Ba a taɓa haka ba. Kuma yawanci, kamar yadda ce maka a baya, shugabannin Amurka ai kamar shugabannin duniya ne, ba ko don wani abin nan ba ne, saboda kyautatawa da yin abubuwan da ya kamata da sauraron mutane.
Kai agaji.
To yanzu shi kawai ba wannan, ba wanda ya dukkan mu ɗin nan kidahumai ne, ba mu san abin da muke yadda ya ɗauke
muke. Eh, amma wannan policy nasa da ya kawo na Amurka First, wanda ana ganin yawa yawan ma ire-iren 'yan Najeriya irin ku da kuka zauna a can, kuna ganin kun fi son ma mai irin manufofi irin Trump.
A wani haka a bakin mutane.
Wasu da yawa su akan
ce. Ai ra'ayi ne, siyasa ce. Aha, kuma shi wannan mutum ai yana zuwa da salon siyasarsa da ake cewa ainihin taken ka ce kaza kaza me. Yanzu ko lokacin da aka yi NPC da NEPU, ko ai da irin salon neman zabensa, yake neman zaɓen. Saboda haka ba wai wani abu ne wani sabo ba, amma shi nashi ne saboda irin ina nuna kabilanci, yana nuna ware launin fata da me da duka. Ba wani abu da zaka ji mutane sun faɗa game da shi na alheri, gaskiyar magana ke. Saboda haka shi sa ake tsoro, kowa ke cikin fargaba don ba a san abin da zai ba.
To amma game da masu hasashen cewa wannan mataki na super power da ƙasar Amurka ta kai, in ba a yi hankali ba da irin wannan borin kunya da shi abin nan yake, watakila ya sauke ƙasar daga wannan mataki, wata ƙasar kuma a wani ɓangare na duniya ta ɗauka. Akwai yiwuwar haka ya faru?
Ban fahimta ba.
Kamar su kasancewar Amurka super power ta faɗo daga wannan matsayi, ko China din ko Rasha ta zama ita
ke ce wata ƙasa take gaba da Amurka wajen kasaita
da ta zo ta wuce Amurka din.
China ai ainihin ai abin nan ne, waƙa shahada yake cewa mafarauta kun yi sake.
Ɗan zaki ya girma.
To China kenan. Shi sa duk wannan shure-shuren wannan yake ta irin abubuwan da yake, kuma wannan ba zai kai shi ko ina ba. Har yanzu Amurka ai ita ake kallo akan ba kamata. To amma shi ɗin nan ba taimakon ma Amurka yake ba, da irin kalamansa da wasu abubuwa wanda yake a Amurka ma ba daɗinsa suke, ya ci zarafin mutane. Yanzu kamar wannan, akwai wata 'yan majalisa, Ilhan Umar, da take wakiltar Minnesota, zai zage ta, yi kaza kaza kaza, duk wani wanda ka sani. To wannan abu a gani, amma lokaci ne ya zo ya wuce, an yi abu, amma dai ba a taɓa shugaba irin wannan wanda yake kowa a firgice yake kamar sa ba, saboda ba a san abin da zai akata. Kamar ma wani za a ce kan to bari dai
yi. Mu je ga hasashen da ake na duk da lokaci na hararar mu, amma za mu kalli watakila abubuwa biyu ko uku kafin mu naɗe tabarmar shirin game da yiwuwar Wato amfana da tattalin arzikin Najeriya. Ana ganin wannan matatar mai ta Dangote kamar tana tare wata dama ta ƙasashen Amurka da ire-irenta wanda suke aikin tace mai, muna sayowa muna dawo da shi. Watakila wannan kamfani da yau watakila in ya ana ganin ya bunƙasa zai tokare damar da Amurka da wasu ƙasashe ke
Ai ta kasuwa yawa ne da ita. Duk abin da kake ganin cewa kamar wai tsare ma wani abu, ba haka ba ne. Ai kowa rawansa yake ci. Kuma ai a Najeriya ai ya kamata a ce ma mun wuce wannan, banda ma ainihin munakisar da suke mana da irin wannan abin da sauransu. Ai kamata ya ce ma Dangote ina da irin wannan 10. Kwarai kuwa, ai shine ci gaba. Ita yanzu China fa a da yanzu shekara kamar 30 ko 40 da abin nan, Najeriya ɗin nan fa gaba take da China, su China su duk a nan suke nan suke zuwa cirani.
Sosai, da su India su ina.
Ka gane? Saboda haka ai wannan abu kamata yi an yi nisa. Duk yanzu irin abubuwan da China ka je yanzu China, irin abubuwan da ake a China sai kai mamaki. To mu har yanzu gashi nan sai a yi gaba a yi baya abin nan da sauransu. Kuma yanzu an samu wani abu kuma shine ya zama kyashi, kuma har a zo a ce zai abin da sauransu.
Haka ne.
Ai daman demokradiyya, I mean diplomasiya din shine ai cuɗannin cuɗe ka ne, ba wai wasu su zama bayi ba. To mu ba bayi ba ne, kamar yadda Allah ya ji kan Ahmadu Bello ya taɓa faɗa cewa lokacin da aka neman ana wagwarmaya neman yanci kaza kaza, ya ce eh, mun yadda wasu ƙasashe su zo su yi abubuwa, amma ta yadda za mu amfana, ba ta yadda za a cuce mu ko a ɗauke mu bayi mu. To matsayin Najeriya kenan, kuma har gobe haka ake. Saboda haka kamar yadda na ce maka, ni har yanzu ina dan kuma ina gaskiya ina kira da babban murya ga
a ce
Najeriya ba karamar ƙasa ba ce, kuma duk irin wayannan abu yanzu nan lokacin da ya kamata 'yan majalisa su yi aiki kuma su taimaki shi shugaba, ya kasance su zama su za su tare mashi faɗa. In ma za shi American ya je da kasaita da isa da cewa eh, ainihin ga muna da tsari. Shine abin da ke gaban mu.
Haka ne. To mu kalli wannan zargi na kusa da ƙarshe da ake yi wa shugaban hukumar zaɓe na INEC, wanda mazaunin Plateau ne da ya daɗe, amma ɗan ƙasar ɗan asalin jihar Kogi, wanda ya zama shugaban hukumar zaɓe. Akwai ana ganin kasidunsa da rubuce-rubucensa na ɗaya daga cikin abubuwan da suka rura wutar wannan fitina har Amurka ta karɓi wannan bahasi cewa eh, ana kashe Kiristoci, har ma wasu sun yi kiraye-kirayen da a sauke shi daga kan
Abin da ya kamata kenan. Dalili ko kuma sannan bugu da ƙari shine ke cewa shi sa wani lokacin kullum sai a rinka fargar jaji. Yanzu wannan babban matsayi ai kafin ma a bashi ya kamata an yi bincike, abin da ake cewa security clearance, a yi bincike na yadda za a tabbata cewa ina da wankan tsarki. Amma yanzu ba a makara ba. Abin da ya kamata in shi ma da ina da tunani da kawai sai ya tattara nasa ina sai ya bar wannan ofishi, domin bai cancanci gurin ba kafin ma shi shugaba ya Ɗauki mataki.
ɗau mataki.
Kuma ba ma shugaba, su 'yan majalisa ya kamata a samu wanda su gabatar da ƙuduri na kira da ya bar wannan kujera. Gaskiyar magana kenan. Kuma nan gaba ya kamata duk matsayi irin wannan kafin har a ba mutum a tabbata an yi bincike da ya kamata. Ma wani abu za a yi abin, amma bai kamata shi kenan kullum a yi gaba a yi baya ba.
Kamar yadda kake maganan fargajaji, akwai bincike na DSS da ake da na majalisa ma da za ta tantance duka an yi wannan, amma ba a bankaɗo.
To shi kenan, in ya sa ya yi abin, to yanzu dai ga dubun shi ta cika. Saboda haka kawai shi kenan shugaba ya yi ikonsa. Kuma su ma 'yan majalisa ya kamata shi ma a yi muhawara, gabatar da kuduri cewa ana kira ma ya sauka. Fakat magana kenan. Watakila kada ajizanci kuma ya kasance watakila dan makaddari ne sai yayi. To yanzu wani abu ya fito a ƙasashen da suka ci gaban mu, in irin wannan abu ya zo ba bata lokaci. Kuma babban magana ce wannan, kuma ya san yayi din, ba wai kazafi aka mishi ko wani abu. Abin da ya kamata kenan.
Na'am, ranka daɗe, a ƙarshe ya kake kallon a wannan yanayin siyasar Amurka da ta duniya wacce take tafiya kusan kafada da kafada, ana ta gudun iya da kanin wani, kamar yadda ake ganin wannan tsokaci da kake cewa ba maganar addini ba ne, ba maganar ana kashe Kiristoci ba ne, a'a, akwai wasu manufofi ne a ƙasa, domin mun ga kamar yadda ka faɗa, a ƙasar Amurka ma kanta, birnin New York da Georgia, duka gwamnoni sun zama waɗanda suke musulmai. Kenan a ƙasar Amurka ma baka iya cewa musulunci ba zai wata yayin da ya kamata ba.
Kwarai da gaskiya. Yanzu kamar yanzu misali, kusan ya Amerika 'yan shekara ga shekara 20 zuwa 25 zuwa 30, za a gansu kusan ainihin suna da nasaba da musulunci, musulmai ne iyayensu, kaza da abunan da sauransu, kuma sun gane wato tasirin maganar kada kuri'a a yi zaɓe da sauransu. Ai shi sa ma shi wannan magajin garin New York ya nasara abin, kuma abin da shi kansa ya gano kenan.
New York
So abin yana canja. Shi sa ai shi kansa ai yanzu ai irin kamar wata dabara ce, saboda ainihin abin ina nema ya fi karfinsa a Amurka din, shi Trump. Shi sa ake irin wannan maganganu, yana zazzare ido da sauransu. Amma ainihin shi yana da matsala tasa da abin. To duk irin wani abun shine ya kamata su 'yan majalisa su ma wajen muhawara su gabatar, su ce kaza kaza. Su kuma takwarorinsu da suke Amerika za su yi amfani da, tunda akwai wanda suke ƙaunar Najeriya, abokananmu ne, za su ce ai dama mun gaya muku kaza kaza. Shi su kansu Amerikawan ma wayanda suka jefa mashi ƙuri'a suna nadama, ya ma ishe su.
Eh, saboda wannan manufofi da
abubuwa shi da ce ba zai yaƙi ba kaza ka, duk abubuwa alƙawuran da ya ya zo yanzu ya karya su ba abin.
To akwai hasashen nan gaba a ce wani shugaban Amurka musulmi ya zama shugaban ƙasa?
Kwarai da gaske, kamar yadda gaya maka, abin yana canjawa yanzu. Kusan yanzu ko inda na zauna a Washington da Virginia da Maryland, ai in ka ce ranar Juma'a sai ka yi tsammana amma ka kake.
To
Kuma yanzu mutane sun magana ma Palestine da sauransu, mutane sun gane cewa ƙuri'a ce za ta yi maganin wannan abu. Zancen kenan. To an fara gane. Ga misali kuma abin da ya fara a New York. Kuma abin da ya fara faɗa kenan, ya ce ba ya ce cewa ma idan Netanyahu ya zo ne zai sa a kama shi.
Oh, to.
Kuma ɗin zai yi ɗin, duk da cewa an wannan tambayar an ce kaza kaza kaza, ya ce eh.
Sai dai kuma zai iya kiyayar zuwa can ai ya tsaya wakila Washington kaɗai.
Eh, me?
Shi ya
Oh, shi Netanyahu a daman cewa ya ce in dai ya zo nan New York, to ai mu mai laifi ne, za mu kama shi. Kuma shi ɗin nan ya samu goyon bayan Yahuda wani mazauna can da sauran, sun ba shi goyon baya saboda ya zo da manufa mai kyau wanda an rasa abin. Sannan kuma shi kansa yanzu kamar na gaya maka, Trump ɗin ai ina da dukiyarsa da take New York ɗin, hankalinsa a tashi. Yanzu shi ma neman su yake. To saboda haka ta nan ya kamata mu cikin siyasa, cikin raha, 'yan majalisar mu a caccake shi, magana sai ta mutum Allah ya. Amma kamar yadda na ce, mun ɗauke shi da gaske yake yi, saboda haka ai loko-loko cikin mu ya ɗori ruwa, kuma Allah duk wata mummuna aniya
Allah ya kauda ta. To Allahumma amin. Ranka daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa. A kasancewar lokacin da aka ɗibar wa shirin ya kawo jiki, za mu sallame ka saboda wasu harkoki da ke gaban ka. Mun gode ƙwarai da gaske. To masu kallon mu duka duka anan za mu dasa aya. A madadin bakon namu, wato Malam Ali Abdullahi, tsohon shugaban gidan talabijin da rediyo na nan Aso Rediyo da ke nan Abuja, kuma tsohon ma'aikacin Muryar Amurka, wanda muka duba wannan maudu'i na tasirin a harin, wato barazanar Trump ga Najeriya. To a madadin bakon da kuma Mr. Obed wanda wannan shiri, yayin da Febo ta sada mu da ku, a madadin Ruben Okala, babban shugaban wannan gida na Kaftan TV, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala. Yawa, muna godiya.